Da ma nike da 'yan hagu sun sanya talaka na nishi. Tukin su Garba ba daɗi, sun karmu babu harsashi. Sun rusa kasuwancinmu, yau komai kuɗinsa ya tashi. Ma'aikata suna kuka har sun gaji, babu albashi. Mu je a ɓangaren noma, kai fuskar su o'o ta kaushi. Gonar talaka ba ta haki, kaga gujiya tana yaushi. Sannan a ɓangaren fetur, kai da kuɗin ka za ka neme shi. Sai kai zufa ka same shi, sai kai jan ido a sama shi. Fannin tsaro akwai lauje cikin rawani, ko za mu tono shi. Security suna kuka an maishe da su kamar kashi. Sai ɓangaren karatunmu, dan kansu o ya tashi. Kaga ɗalibai class zaune, kowa na ta tafka wasan shi. Ga malami ƙasan bedi kwance, babu masu tada shi. Kuma salary yake ɗauka duk ƙarshen wata, abun haushi. Ga ɗalibi gaban allo, ba komai a kansa sai gashi. Kwalwarsa babu komai sai wasa, babu masu kishin shi. Kai tambaya wuri 10 sai kai gaske tuwon kashi. Wani ma da na ji ansa ta na sha dariya na sha haushi. 100 a ɗebe one two sifili ya ba da ansa shi. Kana a ɓangaren NEPA nan ma akwai abun haushi. Sai ɓangaren majinyanta, ka talaka ko ina naushi. Ka ga likita da mai ciwo ba bamba, kowa da lirrashi. Sai na tuna da can baya kowa baba aba ya ƙoshi. Sai kaddara ta kwashe mu ta kai mu tudun talaka yo laushi. Ba laifin gulob ba, batir ne mu ne mun ka haɗu garwashi. Amma akwai faranar ƙin dillanci na kwance zai tashi. Duk wanda ya ci ya noke sai ya rena kanshi da kanshi. Ba siɗi babu saɗaɗa, kullum sai su raki to bashi. Si tanaji wa 'ya'yansu, shi kwa talaka ko idanun shi. Sai yanzu za su neme wai ba kansu za mu yi kishi.
Akwai batun da ya faɗa, mu ne muka jawa kanmu da kanmu. Baya ga ƙaddaran Ubangiji, sannan kuma akwai sakacin mu ma. Me yasa na ce akwai sakacin mu? Muna sayar da kanmu yayin zaɓe. Idan za a baka kuɗi kuma za a ce jifa zai tsallake kanka, to fa ya faɗi kan uban kowa. Abin da ya lalata Najeriya kenan. Ya kamata mu mai da hankali, mu mai da hankali sosai, mu san me yake mana ciwo, sannan ta ya za mu kawo gyara. Ba wanne fa daga nesa zai zo ya mana gyaran nan ba fa. Mu da kanmu ne za mu zanna mu gyaran nan. Aka ce ana samun wannan matsalan, akwai in wani zai iya ɗaukan ɗansa ya kai shi makarantar kuɗi, wani ba zai iya ɗaukan ɗansa ya kai shi makarantar kuɗi ba. Dole haka zai haƙura ya sa shi a makarantar gwamnati. To kuma ga yadda makarantun gwamnatin suka lalace. Za ka samu malami yana karɓan albashi amma baya zuwa makaranta. Wani za ka samu zai watanni, watanni da watanni, wai shi fa malami ne, amma fa wallahi baya zuwa makarantar. Sannan ya dawo ɓangaren likitanci haka, wani zubin za ka samu ga asibiti ba ma'aikata, wani lokaci za ka samu ga ma'aikatan ga asibitin, amma me ba su ba abun nan mara lafiya kula yadda ya kamata. Duka wannan matsaloli ne da mu talaka muke fuskanta. Sannan kuma dole ne mu da mu, mu za mu haɗa kai mu kawo wa ƙasar nan gyara. Maganan a karɓan kuɗi daga wurin ɗan siyasa, duka mu kau da wannan duka. Domin in mun ci gaba da wannan, wallahi na tabbatar muku gaba gaba matsalolin nan za su ƙara yi. Domin fa ba wani a gefe wanda zai zo ya gera mana, mu za mu gyara da kanmu. Don haka yanzu ana tinkaran zaɓuka na shekarar 2023. Don haka mu mai da hankali, mu san waye za mu zaɓa domin ya kawo mana gyara cikin al'amura da muke ciki. Domin in mun ce za mu yi riƙon sakainar kashi, abun ba zai yiwu ba. Dole ne mu haɗa kai mu kawo gyara domin mu ma ƙasar mu ta geru kamar yadda duk wata ƙasa suke cin moriyar gwamnati da ma kuma cin moriyar demokradiyya. Amma yanzu ban ga me talaka ya amfana da shi ba. Wasu talakan zaka samu su ma suna da matsalar nasu. Zaka samu gwamnati suna ƙoƙarin su, amma kuma talaka shi kuma ta ɓangaren sa ana samun matsala. Wai talaka ne zai je zaɓe a cire kuɗi a bashi, wai shi zai kada ƙuri'a. Me kuɗin da za a baka dududu ko 50,000 aka baka a matsayin ka talaka wanda bai taɓa riƙe 10,000 ba, wallahi na tabbatar maka da kwanaki kaɗan zaka cinye kuɗin. Amma azaban da zaka sha bayan zaɓen shugaba wanda ba na gari ba, sai a jima ba ma kai ba, yaranka, jikokinka duka zaka samu suna shan wannan wahala. Don haka ya kamata mu gera. Zance na kenan. Na gode. Sannan ku danna subscribe a wannan channel domin samun dukkan wasu shirye-shirye da za mu ke ɗaurawa.